Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To a cikin labaran za a ji cewa asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya bayar da tabbacin cewa Najeriya ta kammala biyan bashin sama da dala biliyan 30 da ta karɓa. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun shiga rudani da fargabar makomar masu neman mafaka bayan da Amurka ta bayyana shirin ta sakeyar dubban bakin haure zuwa Libya. Pakistan ta sanar da matakin rufe sararin samaniyarta na ɗan gajeren lokaci sakamakon sabbin har-haren da Indiya ke kai mata. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya bayar da tabbacin cewa Najeriya ta kammala biyansa bashin sama da dala biliyan 3 da ta karɓa a lokacin da duniya ta yi fama da annobar corona. Sai dai asusun ya ce har yanzu akwai raguwar kuɗaɗen da ya kamata Najeriya ta sauke masu alaka da bashin na COVID-19. Bayanai sun nuna cewar yawan kuɗaɗen da asusun bayar da lamunin ke magana a kai sun kai dala miliyan 30, kwatankwacin naira biliyan 190 kenan, waɗanda ke a matsayin kuɗin ruwa da wato na SDR a turanci. IMF na cazar kuɗaɗen na masu kama da kuɗin ruwa daga waɗanda yake baiwa tallafi domin cike giɓin rumbun tallafawa ƙasashen da ke karɓar lamuni daga baitul malinsa. Jiya Juma'a hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya NAHCON ta kaddamar da tashin kashin farko na alhazan ƙasar daga Owerri zuwa Saudiya domin sauke faraliya aikin hajjin bana. A halin yanzu dai tuni maniyatan jihar Imo da Bauchi suka kammala ko kuma kama hanyar ƙasar ta Saudiya. Akalla mutum 43,000 ne waɗanda suka yi rajistar gudanar da aikin hajji daga jihohi 36, ciki har da birnin tarayyar ƙasar Abuja, da za su tafi ƙasa mai tsarki domin sauke farali. Ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam sun shiga cikin rudani da fargabar makomar masu neman mafaka yayin da Amurka ta bayyana shirin ta sakeyar bakin haure zuwa Libya. Gwamnatin Trump dai na ci gaba da faɗaɗa ƙoƙarinta na kawar da bakin haure zuwa ƙasashe uku duk da ƙalubalen shari'a. A ranar Laraba ne wani alƙalin Amurka ya yanke hukuncin cewa ba za a iya korar bakin hauren ba ba tare da su an ba su damar ƙalubalantar matakin da aka ɗauka a kansu a gaban kotu ba. Sai dai gwamnatocin Libya da ke hamayya da juna sun ce ba za su amince da karɓar mutanen da aka kora musu ba, sannan kuma tsarin da ƙasar ke da shi na tauye hakkin masu neman mafaka ya kuma sanya ayar tambaya kan matsayin mutanen da aka kora a lokacin da suka isa ƙasar. Libya dai ta kasance babbar cibiyar zirga-zirga ga masu neman mafaka da ke ƙoƙarin isa Turai, kuma a kowace shekara dubban mutane ne ke yunkurin tsallakawa zuwa tekun Bahar Rum. Kimanin bakin haure 800,000 ne a halin yanzu a ƙasar ta Libya, kuma rahotanni sun ce suna ci gaba da bayyana yadda ake musguna musu. Tawagar bincike mai zaman kanta mai samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar 2024 ta gano shaidar da ke nuna cewa an aikata laifukan cin zarafin bil'adama akan bakin haure a Libya. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya biyu da suka haɗar da hukumar samar da abinci da ta kula da ƙananan yara sun bayyana cewa rikicin kogin Nilu na Sudan ta Kudu ya hana kai agajin jin kai ga yara sama da 60,000 da ke fama da cutar yunwa a arewa maso gabashin ƙasar kusan wata guda kenan. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da hukumomin suka fitar a ranar Alhamis. Suna masu cewa suna sa ran samar da abinci mai gina jiki ga yankin Upper Nile da ke kan gaba wajen matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki, wanda zai kare zuwa ƙarshen watan da muke ciki na Mayu. A cewar hukumar samar da abinci a Sudan, a kogin Nilu shine jigo wajen jigilar kayayyakin agajin zuwa Sudan ta Kudu, kasancewar babu tituna a mafi yawan wuraren da ke fama da matsalar tamowa, musamman lokacin damina wanda da dama ba iya bin hanyoyin. Rundunar sojin Pakistan ta ce an kai hare-hare kan wuraren sojojin Indiya a wani ɓangare na ramuwar gayya bayan da Indiya ta kai hari kan sansanonin sojin saman Pakistan guda uku. A halin yanzu dai Pakistan ta ce an rufe sararin samaniyar ƙasar a yau Asabar har zuwa tsakar rana, wato ƙarfe 7 agogon GMT, sakamakon sabbin hare-haren da aka kai. An dai ji karar fashe-fashe a yankin Kashmir yayin da sojojin Indiya suka ce an ga jirage marasa matuka a wurare 26 kuma ana ci gaba da bibiyar su. Tawagar Hamas ta gudanar da taro a karo na biyu da masu shiga tsakani na Masar da Qatar a birnin Doha, amma ba a kai ga cimma na wata nasara ba a ƙoƙarin da ake na neman tsagaita wuta a Gaza, kamar yadda wata majiya ta kusa da ƙungiyar ta tabbatar a jiya Juma'a. A ranar 18 ga watan Maris ne sojojin Isra'ila suka ci gaba da kai har-hare a zirin Gaza, lamarin da ya kawo ƙarshen tsagaita wutar da aka shafa watanni 2 ana yi a yankin da yaƙi ya ɗaiɗaita, tare da sakin mutanen da Isra'ila ta yi garkuwa da su domin musayar fursunonin Falasɗinu.
Kuma Isra'ila ta sanar da shirin faɗaɗa kai har-hare a ranar Litinin, abin da ya jawo cece-kuce da kuma suka daga ƙasashen duniya.